Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Zakaran da Allah Ya Nufa da Cara. Wanda marubuciya Nuslove ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda lumshe ido Dr. Umar yayi yana jin zafin ya furta cewa an kore shi a school. Yana jin takaici idan ya tuna yadda aka wargaza masa mafarkinsa. To amma ya zai yi, tasa ƙaddarar kenan. Buɗe idonsa ya yi lokacin har sun fara kaɗawa daga launin fari zuwa ja. Yana ɗan daidaita natsuwarsa a haɗi da kawar da fuskarsa gefe don baya son Abba ya fahimci irin ɓacin ran da yake ciki. Muryarsa can ƙasan maƙoshi ya ce, "An daɗe da korata a school." A ruɗe Abba ya riƙe hannunsa yana jijjigawa kamar zai fashe da kuka, sai kakarin magana yake. Abin ya ci tura. Yau kuma wani irin babban tashin hankali ne ya sake kunno musu? Me Umar ya yi haka da makaranta ta kore shi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da Abba ya ta lissafawa a ransa kenan, duk ya rikice ya ruɗe. Gashi ba damar magana. Cize lips ɗinsa Dr. Umar ya yi yana mai ƙara saisaita ɓacin ransa. Ya juyo sosai ya kalli Abba, a hankali ya fara zayyane masa komai. Sai dai ko kaɗan bai sako sunan Amira a ciki ba. Bai sanar masa matakin da ya ɗauka a kan Amira ba. Ya dai ce an masa sharri ne silar wata mace. Tun da ya fara maganar hawaye yake zuba kan fuskar Abba, ba ƙaramin tashin hankali maganar Dr. Umar ɗin ta jefa shi ba. Tsananin tausayin Umar ɗin ne yake masa ƙawanya a zuciya. Tun da yake magana ya san cewa an yi aiki da kuɗi ne wajen ɓata masa suna. Ya fahimci an yi masa fin ƙarfi ne da dukiya. Girgiza kai yake yana ƙara jin takaicin rashin maganarsa. Gani yake duk laifinsa ne, da tun wuri da ya kira Umar a waya. Bai sanar da shi abin da ke faruwa ba, da tabbas babu ɗan iskan da ya isa ya nuna wa yaron nan dukiya. Mutum da gatansa an maida shi marar gata. Katse masa tunanin Umar ya yi lokacin da ya sa tattausan hannunsa yana share masa hawayen da suke zuba tun ɗazun. Cikin danne nasa ɓacin ran ya dubi Abba da murmushin yaƙe ya ce, "Shi yasa tun farko ban sanar maka ba, saboda na san za ka damu. Kuma abu ne mai wahala ka fitar da shi a ranka. Don haka ka saurara ka ji ɗayan labarin." Zuba masa ido kurum Abba yana jin wani iri a ransa. Nan Dr. Umar ya sanar masa haɗuwarsa da Daddy da kuma matsayinsa yanzu a kamfani ɗin. Hatta gidan da aka bashi duk ya sanar masa. Yanzun kam Abba murmushi yake sosai saboda daɗin da ya kama shi. Lallai Dr. Umar ƙashin arziki ne da shi. Duk yadda Saratu ta so ta ga ya zama abin tausayi, Allah bai bata wannan damar ba. Sosai ya kamu da farin ciki har ya kasa ɓoye murnarsa, duk da can ƙasan zuciyarsa yana tsananin tausayin Umar ɗin. Domin shi shaida ne akan yadda Umar yake da burin ya zama likita. Ɗan kallon shi Dr. Umar ya ɗan yi murmushi shi ma kafin ya ce, "Wannan abu biyun su ne suka same ni ba tare da duk ka san halin da nake ciki ba." Kama hannunsa Abba yana mai girgiza kansa, a ransa faɗi yake, zakaran da Allah ya nufa da cara. Umar, a can makaranta an yi maka sharri, sai Allah ya dube ka. Allah ya ci gaba da kare ka akan maƙiyanka, Allah ya baka ikon cin nasara a kansu a kowane yanayi. Murmushi Dr. Umar ya yi, don shi dai bai san me Abba ke faɗi a ransa ba. Ya dai ga yana matsa masa hannu. Sai da suka ɗan jima sosai kafin suka bar wajen. A hanya ya sai wa Abba kaza da kayan marmari nasa daban. Haka ma dai ya sai wa Saratu da Sa'abatu. Lokacin da suka shigo gidan, Saratu na waje ta yi zuru-zuru. Hankalinta a tashe, ta sa Sa'abatu a gaba tana mata magana. Ta share ta. Shigowarsu ya sa ta gyara zamanta, ba ta so ta fahimci halin da ake ciki. Ganinsu tare ya sa ta taɓe baki ba ta ce komai ba. Har gabanta Dr. Umar ya zo ya mata barka da gida, amsawa ta da ƙyar tana kawar da kai. Kallon Sahabatu da ta tsira wa ledar hannunsa ido ya yi, miƙa mata ledar ya yi, bai yi magana ba. Kamar kuwa ya san maiƙon da ta hango ne take kallo. Ai kuwa kamar ta fizge masa hannu haka ta karɓe tana buɗewa da sauri, jikinta na rawa. A razane Saratu ta juyo tana kallon ta. Kar dai abin da take tunani ne ya zama gaskiya. Dan tun jiya take binta ta sanar mata abin da ke damunta ta yi shiru. Buɗe baki dai za ta yi magana kenan ta ga har yanzu Dr. Umar yana tsaye a gun yana kallon ta. Ɗan daidaita nutsuwar ta ta yi kafin ta harare shi ta ce, "To, kuma tsayuwar me kake har yanzu?"
Ka bi ka zuba mata ido kamar yau ka fara kallon ta. Bin Saratu da kallo Dr. Umar ya kafin ya ce, "Umma, ba kya ganin kamar ba ta da lafiya kuma tana jin jiki?" Matsawa jikin Sahabatu da tun ɗazun ta yaga leda take fusgar naman kaza tai tana tare ta, ta ce, "To ina ruwanka? Ko dan kana karantar lafiya sai aka ce zan barka da ka duba min 'ya?" Da mamaki ya kalli Saratu sai magana kenan ta katse shi tana mai ɗaga masa hannu ta ce, "Ka ga ni dan Allah ya isa, dama an ce likita maye ne. To dan Allah matsa daga gefen mu, kar ka hango mata 'ya'yan hanji." Taɓe baki Dr. Umar yayi yana mai ɗage kafaɗarsa kafin ya juya ya bar musu wajen. Abba kuwa ɗakinsa dama ya shige, dan tun farkon zazzaɓin Sahabatu ya fara hangen abin da ke damunta. Musamman da shi ne ke zaune a gidan yana ganin yadda take kwarara amai. Shi ma Dr. Umar ɗaki ya shige, nan ya fara tattara duk wani abu nasa mai amfani a ɗakin. Ya sa a wata 'yar ƙaramar jaka. Lokacin da ya gama tattare komai an yi kiran isha'i, hakan ya sa ya fito a ɗaki don zuwa yin sallah. Tare suka jera da Abba har zuwa masallaci, bayan sun fito ma sun daɗe a waje. Dr. Umar na yi wa Abba hira kafin suka shigo gidan. Saboda Abba na ta nuna agogon hannu Umar ɗin alamar ya je gida tunda ya sanar masa yau za a kai masa amarya. Ba yadda Umar ya iya haka suka shigo, duk so yake yi masa maganar Sahabatu amma ya kasa. Ba ya son kuma ya ƙara tadawa da Abba wani hankalin. Bai san Abba tuni ya daɗe da hasashen abin da yake nufi ba. Bayan ya ɗauko jakarsa a ɗaki ne ya rufe ya isa gaban Sahabatu da ta faɗa duniyar tunani don bata san sun shigo ba. "Umma." Dakta Umar ya kira ta da ɗan ƙarfi saboda yana ta mata magana bata amsa ba. A firgice ta ɗago kanta tana ganin shi ne ta ja tsaki, har cikin ransa ya ji tsakin. Dan shi mutum ne da ya tsani a ja masa tsaki. Fuskarsa a ɗan haɗe ya ce, "Sallama zan yi miki, na tafi." Kallonsa ta cikin takaici ta ce, "To da ka so kana min sallama so kake na raka ka wajen shegiyar matar taka?" Rai ya haɗe sosai ya ce, "Umma." Juya masa ƙeya ta yi don ba ƙaramin haushinsa take ji ba saboda yadda ta ga duk yaranta biyu sun lalace, shi kuma ga shi nan digirgir a natse kamar wanda aka jiƙa aka ba shi ya sha. A tunzure ta ce, "Au, har ka fara tare mata faɗa ne tun kafin a yi nisa? To bari ka ji. Ka daina wani rawar kai kana ƙwala kai a faranti, don babu mamaki ka je ka same ta fanko. Wani ya gama da ita sai saura." Cikin ɓacin rai sosai Dr. Umar ya buɗe baki zai yi magana ya ji an jawo shi. Abba ne ya masa alama da ya yi shiru. Cije lips ɗinsa ya yi cikin takaici ya juya da niyyar tafiya. Sai tausan zuciyarsa yake saboda yadda yake tunawa duk fa abin da zai yi mahaifiyarsa ce, babu yadda zai yi da ita. Bai kamata yana barin zuciya na fin ƙarfinsa ba. Dole ya lallaɓa da kalar uwar da ya samu a rabu lafiya. Daidai za su fita suka ji Saratu ta ce, "Aikin kenan, kai ma haka za ka ƙare da gulmarka. Daɗinta ma dai babu bakin magana bare a yi gulmata." Saratu ta furta wa Abba hakan, ko kallon ta Abba bai yi ba don baya son Dr. Umar ɗin ya ce komai a kai. Haka ya raka shi har bakin mota sai da ya ga tashinsa kafin ya juyo zuwa gidan. Ashe suna fita kuwa Saratu ta jawo Sahabatu cikin masifa tana surfa mata bala'i. Dama duk so take Umar ya bar gidan don ta samu damar tambayar ta. Sahabatu da aka jawo ta fuske jikin da cikin rashin kunya ta ce, "Wai me ya hakan ne Umma? Haba, duk kin bi kin takura min tun jiya. Kin ci malafar ubanki, kin ji ko?" Saratu ta faɗa mata ranta a ɓace. Zumburo baki Sahabatu tai tana juya mata ƙeya a zuciya. Saratu ta ce, "Ba za ki gaya min ɗan iskan da ya miki ciki ba, ko sai na zubar miki da haƙora?" Sahabatu ta ce, "To ni na san wanda ya min." Zaro ido sosai Saratu ta tana ƙara juyo da fuskar Sahabatu ta ce, "Don ubanki me kike nufi?" Sahabatu ta sake fusgewa daga riƙon da Saratu ta yi mata ta ce, "Gaskiya fa na faɗa miki, ba zan tantance waye uban cikin nan ba." Wani irin wawan mari Saratu ta ɗauke Sahabatu da shi murya na rawa. Cikin tsantsar tashin hankali ta ce, "Talla na tura ki ki ko yawon akuyanci?" Share hawayenta Sahabatu ta ce, "Sai yanzu za ki tambayi talla nake ko yawon akuyanci? Lokacin da nake kawo miki kuɗi da yawa kin taɓa tsayawa ne ki duba yanayin yawan su da jarin abin da na siyar? Na tabbata duk kuɗin da nake kawowa sun ninka jarin mu sau 10." Tafa hannu Saratu ta ce, "Shi kenan, kun cuce ni yaran nan. Kun gama da ni. Duk kun watse." Ta ƙarasa magana tana ɗora hannu a kai. Hararta Sahabatu ta ce, "Duk laifinki ne, kuma me yasa kike haɗawa da jam'i? Na san dai Yamar yana da nutsuwa.
A firgice Saratu ta kalle ta, ashe ta so ta yi suɓutar baki, don ita yanzu Sagir take tunowa lokacin da ya ce ta ja ƙofa yana shirin lalata 'yar mutane. Cikin kawar da zancen ta ce, ke tashi, ba mu ga ta zama ba. Dama a unguwar nan an sa mana ido sosai. Don haka dole mu san abin yi. Dole yanzun nan mu je a zubar da cikin nan, don ba zan riƙe ɗan ƙato ba wallahi. Ta yi magana tana jawo hannun Sahabatu. Fuske hannunta Sahabatu ta ce, wallahi ba zan je ba. Saratu ta ce, ashe ba ki da wayo ban sani ba. Sahabatu ta ce, ni fa na ce ba zan je ba. Cikin takaici ta ce, ke wace irin mahaukaciyar yarinya ce kam? Kin san abin da nake hango mana kuwa? To wallahi ba za ki sa ni jin kunyar mutane ba. Dole mu je a zubar da ɗan iskan cikin nan tun kafin ya yi ƙwari. Sahabatu ta ce, ashe kuwa matuƙar kika matsa sai an zubar, to kuwa za ki iya rasa ni. Don kafin ki yi tunanin a zubar na riga ki yin wannan tunanin. Don wannan ba shi ne farau ba. A gigice Saratu ta ce, me kike nufi? Sahabatu ta ce, na zubar da ciki kusan sau biyar. Wannan shi ne na shida. Matuƙar na matsa sai dai na rasa rayuwata. Zubewa Saratu ta yi a wajen cikin mugun tashin hankali ta ce, shi kenan Sahabatu, kin kashe mu. Ta furta hakan tana ɗora hannu a kai. Malam Sale da ke jin su kuwa goge hawayen baƙin ciki ya a ransa faɗi yake, Allah ya isa tsakanina da ke Saratu, kin cuce ni, kin tarwatsa min farin ciki na. Ban yafe miki ba. Da wannan tunanin nasa shi ma ya shige ɗaki. A can ɓangaren Amira kuwa zaune ta yi daɓas tana juya miyar da take shirin Zaune ta yi gaban gas tana juya miyar da take shirin gamawa, sai sauri take tana duba agogo don ba ta so ta haura time ɗin da ya ce. Da ke duk wani abin da ya shafi kicin gwana ce, hakan ya sa duk abubuwan da ta yi bai ba ta wata wahala ba saboda dama can ta saba. Domin ita ke yin girkin gidansu. A gurguje ta je jikin dining table ta jera masa kulolin abincin nasa. Sai da ta gama tsaf ta dawo kicin ta gyara shi ma. Kai ka ce ba ya amfani da wajen ba. Da ke ma lokacin da take aikin tana yi tana sawa a ɗan ƙaramin kwandon shara ne, shi yasa kicin ɗin bai wani hargitse ba. Lokacin da take shafa addu'ar ta na sallar isha'i ta ji alamar shigowarsa. Dan ɗazun ma sai jin ƙarar motarsa ta yi lokacin da zai fita. Sanin zai iya buƙatar abincinsa ya sa ta faɗa toilet a gurguje don zafi take ji, musamman da ta gama girki yanzu. Kafin wani lokaci har ta gama wankanta shaf-shaf kafin ta samo riga da siket ta saka. Bayan ta tufke gashinta ne ta ɗauko hijab ɗinta shi ma ta saka. Don ba za ta iya zuwa gabansa a haka ba saboda kunyarsa da take ji. Musamman idan ta tuna lokacin da ya taimaka mata da rigarsa. Sai ta ji kamar ta nitse a ƙasa don kunya. Tana fitowa kuwa ta ga yana saukowa daga sama har ya kai kayansa ya ajiye. Da ɗan hanzarinta ta isa gare shi, muryarta na rawa ta ce, "Ya Umar." Ɗan tsayawa ya jim yana tuno inda aka fara kiransa da hakan. A ransa ya ce, ka ji wani sabon sanabi. A fili kuwa taɓe baki ya juyo ya kalle ta ya watsar. Bai yi magana ba ya ci gaba da tafiya har izuwa kan kujera ya zauna. Ɗan binsa ta yi a ɗare daga ɗan nesa ta tsaya tana wasa da hannunta. Ta kasa magana saboda yadda ta ga ya sha kunu. Kamar daga sama ta ji ya ce, kin haɗiyi sanda ne kika tsaye min a ka? Ya magana yana juyowa gefen ta haɗi da wurga mata harara. Durƙusawa ta cikin rawar murya ta ce, ka yi haƙuri, dama zan ce ne ga abincin can na aje kan dining table. Ko kuma a kawo maka nan ne? Kawar da kansa ya bai mata magana ba. Yana ƙoƙarin canza channel sai da ya ja wasu sakan don har ta ɗebe tsammanin ba zai yi magana ba ta ji ya ce, kawo nan, kawo nan na gani. Tashi Mira ta da saurinta da nufin ɗauko masa kula, hakan ya sa ya bi ta da kallo ƙasa-ƙasa yana jan tsaki a hankali. A fili kuwa faɗi yake, village girl, jiya da take tafiya kamar za ta kifa, wai a hakan mace. Ya sake jan tsaki. A can gurin Amira kuwa bata san kushen da ake mata ba. Duk tana yin komai da hanzari ne don kar ta laifi. Da haka ma duka ta ɗebo kular, wata ta rungume, wata ta riƙe a hannu, yanzu ma cikin sauri ta iso wajensa. Umar sai ganin ta ya ta aje masa a gabansa, saura ƙiris ma kular ta buɗe ta yi saurin taro ta tana rufe ta da hannu. Tsaki Umar ya ja da ƙarfi, hakan ya sa Mira ta ajiye kulolin da sauri tana matsawa gefe. Kamar ba zai yi magana ba can kuma ya ce, buɗe mu gani. Buɗewa Mira ta yi, gashi nan dai an marmara sakwara, ga miyar egusi nan ƙamshi sai tashi yake.
Amma a gurin Umar kan taɓe baki ya ce, "Waye zai ci wannan kwamacalar taki?" Zaro manya-manyan idanunta ta tana kallonsa da mamaki. Tsare gida ya yi sosai, cikin ɗan ɗaga murya ya ce, "Ban ce ba na son yawan kallo ba?" Kawar da idon nata ta yi da sauri, bakinta na rawa ta ce, "Ka yi haƙuri." Tsaki ya ja mai sauti ya ce, "Kwashe wannan kwamacalar taki daga gabana, ki je can ki cinye. Dan zuciyata dab take da tashi saboda yanayin ƙamshin girkin ma ba daɗi. Sai ma ƙauri da ke tashi." Ya magana yana mai da bayansa jikin kujera, kallonsa ta yi a sace ta dawo da kallon nata kan abincin da ta buɗe, mamaki ne sosai ya kama ta. Da ya ce wai ƙauri suke, to ƙauri ta ina? Ta san ko a gidansu Dad ɗinta na son sakwara da miyar egusi, kuma ita take yi. To ko don ta yi girkin ne da gaggawa? Zaman me kike yi har yanzu? Dakta ya katse mata tunanin da take. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama.